Tabbata a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama cewa duk mutumin da yake karanta Alƙur'ani da harafi ɗaya yana da lada 10, ko? To ya yake ga mutumin da ba karanta? Akwai tambaya guda ɗaya da za mu karanta sai mu yi addu'a mu abin nan. Akwai ɗan uwa da ya tambaya cewa a cikin addinin musulunci, kamar yadda ya tabbata a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama cewa duk mutumin da yake karanta Alƙur'ani da harafi ɗaya yana da lada 10, ko? To ya yake ga mutumin da ba karantawa yake ba, saurare ne yake? Shi ba karantawa yake ba, kunnawa yake sauraro, to shi ya yake? To malamai suka ce wanda yake kunna dan ya saurara shi ma yana da lada 10 duk harafi ɗaya, domin Allah ne ya ce a saurara ɗin. Ko fa idza qara'tum qur'an fastami'u lahu wa ansitu, ko ba haka ku? Wa idza quri'a al-qur'an, afwan, wa idza quri'a al-qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Idan ana karanta alqur'ani, kun gane ko? Ku yi saurara, ku yi shiru, ku saurara. To wannan shirun da za ka yi ka saurara ɗin, ladan za ka same shi. Shine suka ce to yadda aka ce wanda zai karanta ya samu duk harafi ɗaya lada 10, in kai ma ka tsaya kana saurara da wannan, ka bi wannan umarni na Allah, to duk harafi ɗayan za ka samu lada 10. Wannan shine abin da malamai suka ce, wallahu a'lam. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa ayyukan mu, ya sa a cikin mizanin hasanatuna, ya sa wannan aiki da muka gabatar mun yi dan Allah ne, ya sa kuma Allah ya karɓa. Muna tawassuli da waɗannan ayyuka da muka gabatar, Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka yaye mana abubuwan da ke damunmu, ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka gafarta wa magabatanmu, iyayenmu da suka gabata, ya Allah ka gafarta musu, kai musu rahama, ka sa sun huta, ka yafe musu kurakuransu, da malamanmu da iyaye da kakanni da dukkanin al'ummar musulmi waɗanda suka mutu akan addinin musulunci, ya Allah ka gafarta musu, kai musu rahama. Ya Allah kai musu rahama. Ya Allah idan tamu ta zo mu kuma ka sa mu cika da imani. Ya Allah wannan wata Allah ka sa muna daga cikin wanda ka gafartawa. Ya Allah, Allah ka sa muna daga cikin waɗanda suka dace. Ya Allah ka sa muna daga cikin waɗanda ka yafe ma, ka iyanta su daga, wato ka kai su, ka iyanto su daga wuta, ka kai su zuwa ga aljanna. Ya Allah ka sa muna daga ciki. Ya Allah ka sa muna daga cikin waɗanda suka dace ko za su dace da daren Lailatul Qadr. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.